A Najeriya, nan da 'yan sa'o'i ake shirin soma zaɓen shugaban ƙasar da 'yan majalisar dokokin tarayya. A makon jiya ya kamata a ce an yi zaɓen, to amma sai hukumar INEC ta ɗage shi saboda wasu matsaloli. Mutane kimanin miliyan 80 ne suka yi rajista don kaɗa ƙuri'unsu. Na gaba a takarar shugabancin sun haɗa da shugaba mai ci Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC da abokin takararsa Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa PDP. To yanzu haka kai tsaye daga Abuja muna tare da Ibrahim Mijinyawa. Ibrahim, wani hali ake ciki ana gab da zaɓen?
To Aishatu, tun da farkon sanyin safiyar yau shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya gudanar da jawabi kamar da yadda ya wancan karan, inda da farko ya yaba wa 'yan Najeriya bisa haƙurin da ya ce sun nuna bayan da aka ɗage zaɓe zuwa gobe kenan. Sannan kuma wato ainihin ya kira ga mutane su zauna lafiya, sannan su yi zaɓe lafiya. Sannan kuma ya kira ga musamman waɗanda suke da katunan zaɓe da cewa kada su zauna a gida, su fito domin su kada ƙuri'unsu su zaɓi gwamnatin da suke so wacce za ta ciyar da ƙasa gaba. Dangane da batun zaman lafiya, ya ƙara da cewa jami'an tsaron Najeriya sun ɗauki dukkanin matakan da ya dace wajen tabbatar da cewa an gudanar da wannan zaɓe lami lafiya. Wannan kira ko kuma wannan jawabi da shugaban ƙasa ya musamman da ya taɓa batun zaman lafiya na zuwa ne kamar kwana guda bayan da aka sami wata hatsaniya a Kano tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC a garin Bebeji kenan a jihar Kano, inda mutane da dama suka rasa rayukansu, aka ƙone motoci, sannan aka ƙone gidaje. A yanzu haka hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce tana gudanar da bincike, kuma ta ce tuni ma har ta kama wasu mutane waɗanda take gudanar da binciken a kansu saboda zargin da ake musu suna da hannu a wannan rikici. Cikin waɗanda ta kama ɗin akwai shi shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, sannan kuma Abdulmumin Jibril, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wannan gari na Bebeji. Aishatu.
To Ibrahim, a makon jiya hukumar INEC ta ɗage zaɓen saboda wasu matsaloli. Ko a wannan karan ta kintsa?
To Aishatu, hukumar zaɓen Najeriya ta shafe kusan tsawon makon nan gabaki ɗaya tana gudanar da taron manema labarai, inda shi shugaban hukumar da kansa ya ringa sauraron tambayoyi daga bakin 'yan jarida, kuma yawanci kalaman da suke fitowa daga bakinsa shine hukumar zaɓen Najeriya a wannan karan ta shirya tsaf domin gudanar da wannan zaɓe. Ya yi ta jaddada wato hakan kenan. A dangane da haka ne na tuntuɓi shi mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya, wato Malam Aliyu Bello, domin jin ƙarin bayani game da wannan shiri da suke ikirarin cewa sun yi.
Kadan Allah kai mu yinin gobe Asabar 23 ga watan nan na Fabrairu, hukumar zaɓe ta shirya tsaf don gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To wani irin tabbaci za ku ba wa 'yan Najeriya cewa lallai wannan zaɓe gobe za a gudanar da shi, saboda a wancan karan ma kun ba da tabbaci cewa za a gudanar da wannan zaɓe, sai wasu 'yan awowi da suka rage kaɗan kuka ce wannan zaɓe ba zai yi ba, an ɗaga shi?
Eh, a wancan karo an yi haka. Amma irin abubuwan nan da ake ce baka tsammance su, baka sa da su ba, sai suka faru. A yanzu in Allah kai mu, waɗannan abubuwa da suka sha mana, suka kawo mana matsala a baya, duk an kawar da su. Fatar mu Allah kai mu yinin goben nan a gudanar da wannan zaɓe kuma cikin lafiya da kwanciyar hankali.
To me yake ciki game da batun 'yan takara a jihar Zamfara?
To, ka san al'amarin jihar Zamfara abu ne da hukumar zaɓe ta dogara ga matakin kotu, wanda kotu ce take ba da umarni. A halin da ake ciki yanzu, babbar kotun ɗaukaka ƙara da take nan tarayya Abuja ta warware, ta ba da hukunci ga hukumar zaɓe cewar ta sanya sunayen 'yan takarar jam'iyyar APC a matakin gwamna da na majalisar tarayya, hakan na majalisun jihohi. Abin da hukumar zaɓe ta shine biyayya ta yi ga wannan hukunci na kotu. In Allah kai mu gobe za a sa su cikin takara kuma za su yi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Najeriya na gobe da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi zanga-zangar lumana a kusan dukan faɗin Algeria da nuna adawa da shirin shugaba Abdulaziz Bouteflika na neman wa'adin mulki na biyar a zaɓen watan Afrilu. Ba safai ake ganin shugaba Bouteflika mai shekara 81 a bainar jama'a ba tun bayan bugun jinin da aka ce ya samu a 2013. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun yi biris da haramcin da aka yi da kuma tsauraran matakan tsaron da aka ɗauka a Alger, babban birnin ƙasar. Amurka za ta bar sojoji 400 a Siriya. Za a raba su tsakanin wani yankin mun tsira da ake neman ƙirƙirowa a arewa maso gabacin Siriyar da kuma sansanin sojan Amurka da ke kusa da iyakokin Iraki da Jordan. Sojojin Amurka 200 da za a bari a arewa maso gabacin Siriyar Za su haɗe da wasu dakaru 800 zuwa 500,000 waɗanda ƙasashen Turai suka yi alƙawarin samarwa. Wani kwamitin gwamnatin Botswana ya ba da shawara a ɗage haramcin farautar giwaye da aka yi shekaru 4 kenan. Kwamitin ya kuma goyi bayan a riƙa yanka giwaye ana yin naman gwangwani da su domin dabbobin lele. Kashi 1 cikin 3 na giwayen Afirka suna zaune ne a Botswanar. To ita ma Senegal za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ran Lahadin nan. Shugabanta na yanzu Macky Sall zai iya lashe zaɓen a karo na biyu. To amma in ji masu sukarsa, zai samu gangaren ne saboda ya hana manyan abokan hamayyarsa biyu yin takarar, wato tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall da kuma Karim Wade, ɗan tsohon shugaba Abdoulaye Wade. Duka-duka mutane biyar ne ke neman shugabancin Senegal ɗin. Ga dai rahoton Alhaji Juru Kulbali.
Shugaba Macky Sall yana neman wa'adin mulki na biyu ne, kuma magoya bayansa sun fito kwansu da kwarkwatarsu.
Muna goyon bayan shi saboda ya yi aiki sosai a lokacin wa'adinsa na farko, kuma muna son ya samu damar ci gaba da ayyukan da ya fara.
Galibin 'yan ƙasar da shekarunsu 19, saboda haka ƙuri'ar matasa za ta iya yin tasiri sosai. Da dama daga cikinsu sun nuna rashin jin daɗinsu da matakin hana 'yan takarar adawa biyu, ciki har da tsohon magajin garin Dakar tsayawa, saboda kotu ta same su da laifin cin hanci. Umar Ture, wanda ake wa lakabi da Tiat, fitaccen ɗan gwagwarmaya ne kuma mawaƙi a Senegal.
Le jeu est biaisé, les jeux sont faits.
Shirin zaɓen na cike da magudi saboda an ɗaure wasu 'yan takarar saboda dalilin siyasa. Hakan ya ci karo da muradun 'yan Senegal.
Gwamnati dai ta musanta wannan zargi. Sai dai bayan an yi gyara ga dokar zaɓen ƙasar, 'yan takara huɗu ne kacal aka iya tantancewa domin ƙalubalantar shugaba mai ci. Senegal dai na bunƙasa cikin sauri. Shugaba Sall ya yi manyan ayyuka da dama da magabatansa ba su iya yi ba, waɗanda suka hada da sabon filin jirgin sama da ma gada tsakanin ƙasar da Gambia. Sai dai kusan rabin al'ummar ƙasar na rayuwa cikin matsanancin talauci.
Zai fi dacewa a samar da masana'antu da guraben aikin yi maimakon gina hanyoyin mota da sauransu. Siyasa ce kawai, babu ayyukan yi a Senegal, muna wahala sosai a nan.
Shugaba Sall dai yana da ƙwarin gwiwar lashe zaɓen na ranar Lahadi. Amma jama'a da dama a ƙasar na ƙara nuna takaicinsu. Saboda haka da wuya a yi hasashen yadda sakamakon zaɓen zai kaya.